Ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sunan Allah shi ne farkon lamarori na Rabbul Arshi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Alwahidu Allah shi ɗaya ne, makaɗaici ne komai nashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Samamme ne rayayye wanzaje ba farko da ƙarshen shi. Sunaye ne ayoyinsa sun tsarkaka tare da tsarkin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Shi baya kama da dukan komai kuma komai baya kamannin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Baya da uwa da uba ko ɗa ko mata a masarautar shi. Duniya da kiyama kowa ka gani ko ka ji bawa sunan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Mala'ika ne ko rauhani ko aljan ko menene shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kuma ba makhaluki da yayi kansa, komai kaga Allah ne yayi shi. Komai kaga Allah ne yayi shi, kuma dan manzan Allah yayi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Subhanallah wa bihamdillahi, muna gode ni'imomin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Tsira da aminci masu yawa a bisa ga fiyayyen bayin shi. Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuɗallibi ɗan Hashim.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya Rabbi salli wa sallim tasliman a gare shi da 'ya'yan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ahlul Baiti 'ya'yan ɗakin safiyayyu masu kamannin shi. Imam Aliyu da Fatimatu da Hassan da Husaini da 'ya'yan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
‘Ya'yan ɗakin manzan Allah da ya lulluɓe kansu da bargon shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sahabu kisa iya ce su ne ahalul baitinsa da bakin shi. Duk wanda ya ce da akwai wasu alayen bayan su, ƙaryar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya ce su ne suka gaje duk iliminsa da duk komai nashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Mun gode Allah don hasken shurafa ana daɗa gano shi. Duk tare da ɓaɓatin makiya da suke yi don su disashe shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Yuridu na an yi ɗafi nuran lakar da a gano shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kuma Allah ya ki amincewa, ya ce sai ya cika hasken shi. Maƙiya na aiki ba shakka da masoya kowa na nashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ku yi naku muna yin namu, Allah ne alƙalin bayin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Aikin mu kiyaye darajojinsa da duka abin da ya shafi shi. Ba ma fifita wani makhaluki a kai nasa ko kuma 'ya'yan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi, kuma 'ya'yan annabi sun fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ya yarda annabi ne ya fi kowa, to ya yi mun amshi. Ba wanda ya kai manzan Allah a halittu balle ya mafi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ai dukkanin wani makhluki ya yarda da annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sai dai 'ya'yan ta gaban hadari da sukan ce daidai suke da shi.
Wai su da ma'aiki duk ɗaya wai suke, illa dai an aiko shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
To me ya hana da a aiko ka da ubanka idan har kun kai shi?
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ya ce daidai yake da Rasulu, a duba kwakwalwar shi. Su ‘yan aljihun baya burinsu kullum rage girman shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sukan ce shi ɗan saƙo ne, saƙon da ya kawo ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sukan ce ma shi ambula ne, in ka cire saƙo ka ya shi shi. Duk wanda yake da irin wannan ra'ayoyin, Allah la'ance shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ya ce manzan Allah ambulan ne, tsinanne ne shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mai furtar da irin wannan ra'ayoyi sai dai Iblishi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuɗallibi ɗan Hashim.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yadda da duk shubuhohi ba da suke taɓa girma da tsarkin shi. Ba mu karɓi duka ruwayar ba da take kafirta iyayen shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kwal zagi iyayen annabi sai mun zagi shi mu la'ance shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ya ce baban manzanmu yana wuta, kai saka baban shi. Duk wanda ya ce Amina tana wuta, i mazatin da innar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
‘Yan banza ‘yan ta gaban hadari ba sa son manzo da dinnashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
In manzo shi ne addini a gurinsu da duka iyalan shi. Musu na sani addininmu da iyaye ne da iyalan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda da ɗaukaka duk darajar wani makhluki ba a kan tashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda da fifita daraja ta sahabi ne ba a kan tashi. Ba mu yarda sahabi zai iya finsa sani ba ko ya ci gyaran shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Komai ilimi na sahabi ai manzan Allah ya sanar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Shi ne ɗaya shiryayyen Allah, kowa manzo ne shirye shi. Ba mu yarda akwai na sama da ba shi bai da sa'a ba warin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda da bai san manzo ne shi ba wai har aka aiko shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ni manzo ne tun Adamu na yumbu, haka ya ce da bakin shi. Ba mu yarda a gari Hira'in ba Jibrilu wai ya shaƙe shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wai ya ga mala'ika ya ruɗe, ba mu yarda ba su suka ƙago shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Batun wai jinni su shafar ƙarya ne, kowa ya rawaito shi. Da mu yarda hauka ya taɓa annabi gara kiyama ta tashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda sihir na tasiri ba a kansa da duka iyalan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda da zafin ciwo na tasiri ba a kwakwalwar shi.
Balle har yayi wani hukunci ba da bai daidai ba a halarar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Maganar bai iya karatu ba da rubutu su suka sawo shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda yakan yi fitsari ba a tsaye kowa ya rawaito shi. Me cewa annabi na zagi kowaye Allah la'ance shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Mai cewa ya tsine wa wani ba haƙƙi Allah wada ran shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ma'aiki ya tsine marto Allah ne ya la'ance shi. A bisa kyawawan halayen girma Allah ya halitto shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
La'ala khuliqin azim Allah ya ce haka yayyo kayan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Baya haɗa hanya da shaiɗani da mazauni baya kusanto shi. Ba mu yarda yana da rabon shaiɗan a jikinsa ba fes Allah ya yi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Balle ma har a cire hazin shaiɗan ba wai daga ƙirjin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
To me ya haɗa shi da shaiɗan alhali na musamman ma ya yi shi. Ba mu yarda yana sallah da maniyi busasshe ba a rigar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba datti jikin manzan Allah ƙazanta ba ta kusanto shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Domin tsabtar manzan Allah fa dama baya hawa kan shi. In ya bi ta hanya ko bayan sati ka ba za ka ji ƙanshin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda ba wai manzan Allah na da kwarkwata a cikin gashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda yana raba kanwa ba a ibada ma'asumi ne shi. Ba mu yarda da wai an sha kayan maye ba a ɗaurin auren shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Zancen na kewaye mata ne a dare ɗaya su suka ƙago shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda da ya yi aure ba babu sadaki ƙarya sun kama shi. Duk wanda yawa manzan Allah ƙarya to ya ɗauko bashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Don ko ba daɗe kuma ko ba jima ƙarya ɗin nan sai ta tashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kuma in aka gano ƙarya ce to sai an bar shi da kayar shi. Duk mai yi wa manzan Allah ƙarya mu ba ma tare da shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Manzo ya ce mai marƙarya maza ya tanadi makomar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kuma ba ma girmama duk wanda yake baiwa annabi girman shi. Kowa saba da Muhammadu sai mun saba mar kowa yi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ya bar manzan Allah kowaye mu ma mun bar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda yake zagin manzan Allah ya sani ko mu ko shi. Da mai goyon bayan zagin ya sani cewa ba mu ba shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kwaja da gidan manzan Allah kowa ne ne sai mun ja shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Din mai kafirta iyayen annabi dole mu toshe bakin shi. Din mai kafirta Abu Ɗalib maƙiyin manzan Allah ne shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Bai san tarihin Islam ba kowaye jahili sunan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Da ya san tarihin Islam su Abu Ɗalib ne ƙarfin shi. Addinin nan ya ɗaukaka ne da Abu Ɗalib da tsarewar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Da tsayawar si da Abu Ɗalib sannan da takobin maɗan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Da ya san annabi ma zai san da Abu Ɗalib an munna shi. Duk wanda ya so manzan Allah to Abu Ɗalib ya girme shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
A san manzo shi ne farko, kowa sai dai yabo bayan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
‘Ya'yan bid'a ke zagi ne wai ba imani a kalbin shi. Shin kun taɓa jin manzan Allah an ce wani kafiri ya so shi?
Kowaye annabi ya fi shi.
Wai kun taɓa jin manzan Allah an ce wani arne ya so shi?
Kowaye annabi ya fi shi.
Ku faɗi laifin da Abu Ɗalib ya haifi Aliyu a ‘ya'yan shi. Ali shi ya kashe maƙiya manzan Allah duka kuffar Quraishi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sannan shi ya kashe mariƙai da munafukai da takobin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
To don haka ne ba kwa san shi kuma ba kwa ƙaunar baban shi. Muna ƙaunar manzan Allah da Imama Aliyu da baban shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Domin manzan Allah ya ce duk wanda ya so Ali ya so shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ya so Ali ya so shi, duk wanda ya ƙi Ali ya ƙi shi. Kowa zagi Ali ya zage, izin manzo Buhari ya kawo shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ali minni wa ana min Ali, Buhari ne ya rawaito shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Muna ƙaunar manzan Allah da dukkanin wanda ya shafi shi. Kowaye annabi ya fi shi, kuma ‘ya'yan annabi sun fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowaye Fatima ta fi shi, kuma ‘ya'yan Fatima sun fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Da Hassan da Husaini da Almuhsin kowaye ce masa sun fi shi. Kowaye in ba annabi ba to Sayyidina Ali ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Mu wannan shi ne fahimtar mu, maƙiyin haka sai dai in ya fashe.
Kowaye annabi ya fi shi.
In ka so ba 'yan shi'a ba ko me ka ga dama ce mana shi. Kuma mu ba ma zagin kowa, kowaye yayi fahimtar shi.
Kowaye annabi ya fi shi. Kowaye annabi ya fi shi.
Dan yanzu suna ce kai zagi alhali su ne ke yin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kwanan nan ma wani ya ɓaci ga ma'aiki kowa ya ji shi. Wai in ba dan wani ba da manzo ya rushe Islam ɗin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wai da ya rushe musulunci ba dan wani ba da ya tsaishe shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sannan ya ɓaci Imama Ali da Imama Hassan babban ɗan shi. Idan ku Rana maganin wai ta yi wa kanta duka an ji shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya ce Ali ba shi da amfani a tawassul ko a ziyarce shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wani ma ya ce da Imama Ali ya munafiki, kowa ya ji shi. Wai bai yi wa musulunci komai ba, wai sai sharri in ji shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya ce maƙiyin manzan Allah ne, an ji shi kuma an bar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wai dan zai koɗa sahabbai sai ya zagi Aliyu a haukan shi. Ya ƙaryata Allah da Ƙur'ani da ma'aiki har da Buharin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba wanda ya ce masa tak domin shi ɗan mowa ne an bar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Dan mowa ke zage duk wanda suke so an musu lashi shi. Su zagi ma'aiki a yi shiru da mahaifa nai da iyalan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ɗan mowan har da littafi yayi yana kafirta iyayen shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wai ‘yar wuta ce babar manzo hada Abdullahi mahaifin shi. Wai ya inganta ‘yan wuta ne wai tun da Buhari ya kawo shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Mu kan ba mu yadda da ingancinsa ba komawa ya rawaito shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Da za ka ce yau babar wani shehin su ke wuta da baban shi. Wallahi ba zan ka fara ba sai ka ji husuma ta tashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Da za ka ce babar ɗan Taimiyya ke wuta ka sha kaulashin.
Kowaye annabi ya fi shi.
Balle ka ce baban wani salafi ke wuta sai sun mahaushi. Da za ka ce kakannin Yazidu suna wuta sai sun manaushi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Amma su sai su gaya babar manzan Allah da mahaifin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba za su yi marko kara ba in ma haka ne don girman shi. Ai annabi ya hana wanda ya ma musulunta a zagi iyayen shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
To balle shi manzan Allah da ta'ala Rabbu ya aiko shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
To ku ‘ya'yan mowar shaiɗani wanda ilahu ya kore shi. Ku kiyayi taɓo moyin Allah da mahaifa nai da iyalan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Su jallayin Allah ne duk wanda ya taka ya tashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wani ma ya ɓaci na Khadija da bidiyo kowa ya gan shi. Wai tsohuwa ce ba don san ransa ba manzo ya aurata in ji shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wai bai da kuɗi ne sanda ya samu kuɗi ya auro amaryar shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Dan Allah wa ke furta irin wannan in baicin Iblishi? Alhali kwa manzo ya ce bai da kamarta a dukkan matan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Allah bai canza masa da wacce ta fi ta ba mun ji da bakin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Matansa suna da darajoji amma daga kubra an tashi. Manzo la ya tihil baɗil in ji Allah wanda ya aiko shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Mu kan ba ma bin kowa Sai annabi sai kuma 'ya'yan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Muhammadu ɗan Abdullahi, Allahu ya aiko mun bi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba mu yarda akwai wani sako ba daga Allah in bayan nashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ba wanda ya isa ya koya annabi komai, kowa ne ne shi. Kowa in ya zo gaban manzan Allah, almajiri sunan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Shi Allah ne ke koya mar, kowa ya koya a hannun shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Don mu a fahimtar mu, shi annabi ma'asumi ne da 'ya'yan shi. Liyuzhiba ankum arrijisa ahlul bait, shi da iyalan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya dace a bar mu da ta mu fahimta, kowa yayi irin tashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya Allah, ƙaro soyayyarsa a ranmu tare da ƙaunar shi. Ka daɗa mana sanyin maulidinsa da maulidin alayen shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Din mai kare darajar manzo, ya Allah, ƙarfafa bayan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya Allah, taimaki jagoranmu, ilahi ka ja mana kwanan shi. Ka daɗa masa lafiya, ya Allah, ka ƙara yawan numfashin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ya Allah, bar mu da sharfuddin, ka daɗe mu da bin umarnin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ashekul Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, bar mana shi. Din mai ƙaunar manzan Allah, ya Allah, goyi da bayan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Ka kare Abdul Jabbar ma, ya Allah, karya aduwan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sarkin gida, Allah ja kwanan shi, ya ta sauko musa harsashi. Sarki na gidan sarkin yaƙi, Amirul Jaishi, a gaishe shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Shek Malam Abdul Jabbari mai ƙaunar ɗa maje arshi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Wallahi masoyin annabi ne, shesa suka son su ga bayan shi. Dama tuntun na aƙidar su haka nan take, su a kashe a kashe.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk wanda ya saba fahimtar su, burin su kawai a kashe musu shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Suka warija an saba da jini, ba sa nutsuwa sai sun sha shi. Umawiyawa ba sa koshi da jini, suna san zaƙin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Sun sha na Ali da Hassan da Hussein, ya za ku su bar na masoyan shi?
Kowaye annabi ya fi shi.
Mu mun kai ƙara gun Allah, mun dogara yayi hukuncin shi. Haƙƙi ne kan mu dukan mai ƙaunar manzo mu goyi da bayan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk mai son manzan Allah, to mu ma lallai sai mun so shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Duk mai ƙaunar ahlul baiti, mu ma lallai sai mun so shi. Duk mai kare darajar manzo, tilas ne mu goyi da bayan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
In an ce wane ne ya yi tace, baban Fati sunan shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Shi ne takwabin Malam El-Zakzaky ɗin da kuke jin sunan shi. Ko Sha'ir Hussein sunan da ya raɗa masa shehu da bakin shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowaye ya taɓa annabi, mu da takobin baki mun sare shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowa taɓa alayen manzo, bayan takobi ma akwai mashi. Bayan mashi da akwai kibiya, sannan da akwai ma harsashi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi, kuma koman annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowaye
Annabi ya fi shi.
Kowa ma Kowane ne
Annabi ya fi shi. Annabi ya fi shi.
Makhluki,
Annabi ya fi shi.
Duka babba,
Annabi ya fi shi.
Duka komai,
Annabi ya fi shi.
Da mala'ika,
Annabi ya fi shi.
Rauhani,
Annabi ya fi shi.
Har aljan,
Annabi ya fi shi.
Duka annabi,
Annabi ya fi shi.
Duka manzo, Duka sahabi,
Annabi ya fi shi. Annabi ya fi shi.
Duka wali,
Annabi ya fi shi.
Duka shehi,
Annabi ya fi shi.
Ran kowa, Ran babana, Ran babata, Ran dangina,
Annabi ya fi shi. Annabi ya fi shi. Annabi ya fi shi. Annabi ya fi shi.
Shehina, Ni ma raina,
Annabi ya fi shi. Annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi, kuma koman annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.
Kowaye annabi ya fi shi.